Ƙungiyoyin 'yan bindiga guda shida waɗanda suke addabar arewacin Najeriya. Yankin arewacin Najeriya dai ya shafe fiye da shekara 15 yana fama da ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ƙungiyoyin dai sun riƙa ƙaddamar da munanan hare-hare ne da kashe fararen hula da jami'an tsaro ta hanyar sace da kuma sace mutane da dama don neman kuɗin fansa, su ma su ƙara samun wasu kuɗi wanda za su yi amfani da su wajen sayan makamai. Ayyukan wa'anda ƙungiyoyin ta'addancin suke yi ya yi sanadiyar raba miliyoyin mutane da muhallinsu. A shekarun baya-baya dai a arewacin Najeriya ya fara fuskantar hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga ne tun farkon shekarar 2008, lokacin da ƙungiyar Boko Haram ta fara ƙaddamar da munanan hare-hare a yankin jihar Borno. Akwai ƙungiyoyi aƙalla guda shida masu ɗauke da makamai da ke ayyukansu na kai munanan hare-hare a yankin arewacin Najeriya. A wannan muƙala aka tattaro wasu ƙungiyoyi guda shida da suka shahara wajen ƙaddamar da munanan hare-hare a yankin arewacin Najeriya da kuma lokacin da ƙungiyoyin suka kafu. Asalin sunan ƙungiyar dai shine Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, kuma bincike ya tabbatar da cewa an kafa ta ne a 2002 a matsayin ƙungiyar matasa ta jihohin Borno, ta jihar Borno da Yobe, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security mai nazarin tsaro, yake magana a yankin Sahel. Babban manufarta dai ita ce kafa daular musulunci a yankin tafkin Chadi, abinda ya ƙunshi jihohin Borno da Yobe da wasu sassan ƙasashe wanda da wasu sassan ƙasashen Nijar da Chadi, in ji shi. Haka kuma cikin manufofin ƙungiyar akwai adawa da a duk wani abu da ya shafi karatun boko da kuma al'adun ƙasashen yamma. Ya ƙara da cewa farkon ƙungiyar dai ta fara amfani da salo ne na wa'azi da jan hankali kafin komawa amfani da makamai. Boko Haram dai, kamar yadda aka sanya ta, ta fara ƙaddamar da kamar yadda aka sani, ta fara ƙaddamar da munanan hare-hare ne a yankin Borno a shekarar 2008. Shugaban ƙungiyar na farko shine Muhammad Yusuf, daga baya kuma Shekau ya karɓa bayan mutuwarsa. A shekarar 2014 ne ƙungiyar dai ta kai mummunan hari a makarantar 'yan Chibok tare da sace ɗalibai fiye da mutum 200. Ko da yake dai daga baya an kubatar da mafi yawa daga cikin wa'annan mata. Sannan akwai ƙungiyar ISWAP. Ƙungiyar ISWAP kuma ta kafu ne a shekarar 2016 bayan ɓallewa daga ƙungiyar Boko Haram da Shekau ke jagoranta. Ƙungiyar dai ta ɓalle ne sakamakon saɓanin ra'ayi tsakanin Alƙa'ida da kuma IS, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu ya bayyana. Aƙidar ta dai ita ce kafa daular musulunci, sannan tana bambanta mutanenta da wa'anda suke kai hare-hare, saɓanin Boko Haram da ke kaiwa a ko'ina a yankin Najeriya. Mutumin da ya jagoranci ƙungiyar na farko dai shine Sheikh Abu Mus'ab Albarnawi, wanda aka yi imani da cewa shine babban ɗa ga Muhammad Yusuf, shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko. Ƙarƙashin Albarnawi, ISWAP dai ta yi ƙaurin suna wajen ƙaddamar da hare-hare, musamman ma akan jami'an tsaron Najeriya da na ƙasashe maƙwabtaka. Sannan akwai ƙungiyar da ake kira da Ansaru. Ita kuma ƙungiyar Ansaru ta kafu a 2012 ne. Asalin sunanta dai shine Jama'atu Ansarul Muslimina fi Biladis Sudan, a cewar Dr. Kabir. Ya ce an kafa ƙungiyar ne a 2012 tsakanin jihohi Kaduna, Kano, kafin daga baya ta ƙarfafa ayyukanta a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar Najeriya. Manufarta dai, kamar yadda take ikirari, ita ce kare martabar musulunci a duniya gaba ɗaya, musamman ma nahiyar Afirka, da kuma yaƙi da al'adun Turawa, sannan kuma da kare martabar daular Usmaniyya, in ji shi. Ya ƙara da cewa ƙungiyar dai ta samu ikirarin jihadi da wanda yake da alaƙa da Alƙa'ida. Shugaban ƙungiyar dai na farko shine Muhammad Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, wanda a baya-bayan nan hukumomin Najeriya suka kama shi, kuma a yanzu haka an yanke masa hukunci, wanda hukuncin ya zama shekara 15 a gidan bursuna. Daga baya kuma cikin manyan hare-haren da ƙungiyar ta ƙaddamar shine hari akan gidan yarin Kuje a 2012 a 2022, tare da kuɓutar da wasu mambobinta fiye da mutum 600 da ke tsare a ciki. Sannan sai ƙungiyar Lakurawa, ita ce ta gaba. Dr. Kabiru Adamu ya ce ƙungiyar Lakurawa, duk da cewa akwai saɓani akan lokutan da ta fara ɓulla, amma bincike ya nuna cewa sun tabbatar da cewa ta fara ɓulla ne a 2018. Ya ce ƙungiyar dai ta kafu ne tana da alaƙa da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Ƙungiyar Lakurawa ta fara ɓulla ne a wasu yankunan jihar Sokoto, Kebbi, a cewar Kabiru Ahmad.
Masanin tsaro ya ce an yi imanin cewa an bullo da ƙungiyar ne da nufin kare al'umma a yankin, daga ƙarshe suka fara kai munanan hare-hare a kan 'yan fashin daji, daga baya kuma suka fara ƙarfafa fahimtar su da ikirarin jihadi a ko'ina. Sai akwai wata ƙungiya da ake cewa Mamuda. Dr. Kabiru Adamu ya ce ƙungiyar da ta bullo ne a 2024 a jihohin Neja da Kwara da ke yankin tsakiyar Najeriya. Masanin tsaro ya ce ƙungiyar da yana da alaƙa da masu da wasu garuruwa wanda yake Jamhuriyar Benin da ke da iyaka da Kwara. Ya ce ƙungiyar dai na amfani da salon kai munanan hare-hare ne akan ayyuka da kuma sace dabbobi tare da mutane domin su karɓi wasu abubuwa wanda za su ƙara ma kansu ƙarfi. Ƙungiyar dai tana da alaƙa da ƙungiyar Ansaru da kuma Alƙa'ida, in ji shi. Sannan sai wa'anda ake cima 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane, su kuma suna ɓangaren Bello Turji, wanda su kuma Dr. Kabiru Adamu ya ce ko da yake da ƙungiyar dai suna da yawa kuma ba sa aiki a ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya. Ya ce ƙungiyoyin ba wanda zai iya bugar ƙirji ya bayyana adadinsu saboda ko da yaushe cikin ɓallewa suke. Sai dai ya ce mafi yawa waɗanda ƙungiyoyin sun fara ɓulla ne a 2010 a wasu yankunan jihar Zamfara kafin daga baya suka watsu zuwa sassan arewacin Najeriya. Masanin tsaro dai ya ce manufar waɗannan ƙungiyoyi shine bambanta daga wuri zuwa wuri, sai dai galibi sun fi alaƙanta matsalar su da rashin ba su damar mallakar fili da kuma ƙwace musu wuraren kiwo da kuma hana su walwala da sauransu. Fitattun jagororin ire-iren waɗanda ƙungiyoyin suka naɗa shine Bello Turji, Ado Aleru da Dogo Gide da kuma wasu daga cikin waɗanda aka kashe irin su Buharin Daji da kuma Halilu Sububu. Duk da cewa akan samu matsalar 'yan bindiga a kudancin Najeriya, amma mafi yawa sun fi kai munanan hare-hare a yankin Arewa. A yankin Arewa akasarin kuma na ƙabilanci ne ko kuma dabanci. Don haka ba su fiya yin barna a yankin kudu ba kamar arewacin Najeriya. Dr. Kabiru Adamu dai ya ce abin da ya sa ƙungiyoyin 'yan bindiga suka fi yawa a arewacin Najeriya yana da alaƙa da matsalar ɗumamar yanayi da rashin aikin yi da kuma rashin ilimi da yankin arewacin Najeriya ke fama da shi. Akwai ɗumamar yanayi da kuma gusowar hamada da kafewar tafkin Chadi da sauran tekuna da ke yankin arewacin ƙasar Najeriya. Haka kuma masanin harkokin tsaro ya ce wasu dalilan da suka sa yankin arewacin Najeriya ya fi kudanci matsalar 'yan bindiga shine yawaitar dazuka da kuma tsaunuka waɗanda yawancinsu babu ikon gwamnati a wuraren. Wanda hakan shine yasa 'yan bindigan ke iya samun damar kafa sansani a wuraren da suka ga dama. Dr. Kabiru ya ƙara da cewa sauyin yanayi shine ya taimaka wajen ta'azzara matsalar rikicin manoma da makiyaya. Akwai kuma matsalolin da ke faruwa da yake da alaƙa a ƙarƙashin da yake faruwa na saƙe-saƙe a ƙasashen da suke da makwabta da Najeriya da kuma arewacin Najeriya, musamman ma a ƙasashen Sahel irin su Libya da Mali da kuma Sudan, waɗanda dukansu sun yi fama da yaƙi. Ya ce lokacin rikicin dai da aka samu a Libya lokacin da aka kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi, sannan an samu rahotannin fasa rumbun ajiyar makamai a ƙasar tare da kwaso wa'annan makamai. Kuma mafi yawanci makaman yammacin Afirka aka kawo makaman da aka fasa rumbun aka ebo, inda Najeriya ta samu kaso mai yawa daga ciki, kamar yadda aka shaidawa BBC. Dr. Kabiru dai Adamu ya ce ya kamata jihohin arewacin ƙasar su samu ɗauki matakan kare yankinsu daga matsalar ƙungiyoyin 'yan bindiga. Masanin dai ya zayyano wasu matakai guda uku da ya ce an riƙa ɗauka domin daƙile matsalar tsaro. Na farko dai akwai tsarin hana yaɗuwar ta'addanci wanda ake kira da National Counter-Terrorism Strategies, wanda aka tsara hanyoyi da za a yi amfani da shi da ƙarfi. Na biyu kuma akwai Framework on Preventing and Countering Violent Extremism, wanda aka yi domin hana yaɗuwar ta'addanci ta hanyoyi wanda ba da ƙarfi ba. Na uku kuma akwai Terrorism Preventing and Prohibition Act. Wa'annan kuma tanade-tanade duk jihar da ke son yaƙi da ta'addanci ba sai ta yi ikirarin wata sabuwar doka ba, domin tuni an riga an tanade su a matakin ƙasa da ƙasa, in ji shi. Abin da kawai jiha ke buƙata shine haɗa kai da gwamnatin tarayya da wasu ƙungiyoyin duniya irin su Bankin Duniya domin amfana da tsarurrukan da ya kamata a taimaka arewa.
Masanin tsaron da ya ƙara da cewa majalisar ƙasa da ta jihohi suna da rawar da za su iya takawa domin tabbatar da ɓangaren zartarwa suna amfani da na tanade-tanade. Sannan kuma ya ƙara da cewa ƙarƙashin waɗannan tanade-tanaden da akwai abubuwa guda biyar da yake so a cimma waɗanda ya zayyano. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Tsaro Haƙƙin Al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.